Auzu billahi minash shaitani, bismillahir rahmanir rahim. Sunana Ambassador Aminu Yusuf Mamandi daga Human Rights. Wani abu da ya faru, na zo ne in magana akan wannan abin da yake faruwa a Najeriya na take haƙƙin ɗan adam, na cin mutuncin ƙananan yara, wanda wannan abin ba za mu haƙura ba wallahi. Ba za mu sa ido muna kallon irin wannan abin ba. A ce yara ƙanana akan zanga-zangar da ta faru, gwamnati ba ki kalli halin da mutane suke ciki ba. Gwamnatin Najeriya ba ki kalli halin da mutane suke ciki ba. Gwamnatin shugaban ƙasa, mai girma shugaban ƙasa Tinubu, baka kalli halin da mutane suke ciki ba, kuma za a ce an kama 'ya'yan mutane da halin yunwa iyayensu za su ji, koko da halin talaucin da aka sa mutane, koko da fama da matsalar man fetur da ake fama shi a cikin Najeriya. Da wannan ne za su ji, koko da menene yau al'umma za su kasance da shi ne? Ba zai yi ba, ba za mu lamunta ba, ba za mu sa ido ba. Matsayinmu na ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam, matsayinmu na ni Ambassador Alhaji Aminu Yusuf Mamandi, ba za mu yadda da wannan lamarin ba. An ce yara kowa sai sun biya naira, sai an biya taron naira miliyan 10. Ta ina za su nemo ta? Ta ina za su nemo taron naira miliyan 10? A halin da aka saka su ne za su iya wani abu ne, koko a'a yanzu ne ake da buƙatar, koko 'yan fashi ake son iyayensu su koma su ma barayi ne? To ba za mu yarda da wannan al'amari ba. Muna kira ga gwamnatin jihar, gwamnatin Najeriya da gwamnonin jiha, kamar yadda muka samu labarin cewa gwamnatin jihar Kano ta ce za ta anso yaranta. To wallahi muna ƙara kira ga gwamnonin Najeriya, wallahi muna ƙara kira ga gwamnonin arewacin Najeriya, wallahi kusan abin da kuke. Ba za mu yarda da wannan lamarin ba, ba za mu lamunta da wannan lamarin ba. A gaskiya muna kira ku gyara. In kuma ba haka ba, mu za mu shiga mu fita, mu san matakin za mu ɗauka akan wannan abin da yake faruwa a Najeriya. Muna godiya, na gode.
Ƙanana, yara ƙanana an ɗauke su kwana 90 da wani abu, an je an kulle su, an zo an yi masu wani hukunci. Tun daga ɗaukan nasu da irin abin da ake tuhuman su da shi da irin hukuncin da aka yi masu, duk sai ka rasa gane wai kuwa da gaske muna son Allah ya tausaya mana? Wai da gaske muna son rahamar Allah? To wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne, ko da yake mun ji labari, muna fatan kuma ya zama, amma wannan ba zai sa mu rufe idanu ba, ba zai sa mu rufe idanu ba. Dan da abin da na niyya daga nan wajen karatu za mu tafi wajen yaran ne, amma mun ji labari kuma mu ba dan ni abin da nake ta kallo sai ina ganin kamar masu wannan abin ma shugaban ƙasan suke wa zagon ƙasa. Zagon ƙasa ake cewa ko? Kamar shugaban ƙasa suke wa zagon ƙasa, dan kamar suna son su munanta shi, kamar irin abin da wannan ministar ta riƙa yi wanda aka cire ta, ministan mata ɗin nan. Sai ga kamar suna so su munanta suran shi wajen al'umma da wajen duniya. In ba haka ba, a wace duniya aka taɓa irin wannan saboda Allah? Wannan baƙin baƙin hukunci. Kuma mu shi kenan ba mu da aiki, kullum sai ƙarar da ƙarfinmu akan raunana. Raunan nan fa wallahi yana da wani mai ƙarfi a tare da shi.
Yana da wani mai ƙarfi wanda ya ce ka ji tsoron addu'ansa, babu shamaki tsakaninta da Allah. Kuma wannan ranar baya da hukunci, kamar da kullum nake faɗi, baya da alaƙa da wai addininsa, mai addini ne, mara addini ne, musulmi ne, ba musulmi ba ne. Matuƙan mazlum ne, an cuce shi ne, to wallahi lamarinsa yana da haɗari. Ga inda ya kamata a je a ƙarar da ƙarfi, an juyar da ƙarfin ana ƙoƙarin ƙarar da shi a mutanen da ba su la haula lahum wala quwwa.
Akwai abin da ban so in yi magana ba, amma dai ba ni da yadda na iya, dole in yi magana a kai. Shine matsalar yaranmu matasa waɗanda kotu ta yi musu tara ta miliyan goma goma. Da yawa a social media na san an gani da kafafen watsa labarai. Shine abin da yake kai kawo yanzu a social media. Yaran da suka fito zanga-zanga lokacin da aka yi zanga-zanga a baya, har wasunsu suka ɗaga tutocin Rasha, wanda dokan Najeriya tana da provision mai ƙarfi, ma'ana ta yi tsawatarwa mai ƙarfi sosai akan ɗaga tutar wata ƙasa a wata ƙasa. Ana zargin mai yin wannan da yunƙurin hamɓarar da gwamnati, ana zargin wanda ya yi wannan da yunƙurin cin amanar ƙasa. Daka laifin ba wai na zanga-zanga ba ne kaɗai. Ɗaga tutar wata ƙasa a cikin wata ƙasa, constitution ɗin Najeriya, kamar yadda masana suke faɗa, ya yi jan kunne akan wannan laifi ne babba. To yaranmu, cikin hikimar Ubangiji, da aka kama musamman daga jihohin Arewa, musamman uwa maba da mama jihar Kano, da yawansu da wannan laifin ake tuhumarsu. Abin mamaki, kun san lokacin da aka ce za a yi wannan zanga-zanga, duk jihohin kudu sun ƙi, ba su ba, amma jihohin Arewa sai suka yi. Aka samu mutane da yawa suka fito da ƙarfafa gwiwar mutane cewa a yi. Wasu daga ciki ma malaman addini ne, wasu daga ciki comrade comrade ne, ustazan Bature. Duk suka yi ta zuga mutane cewa ai zanga-zanga, ai zanga-zanga. To kowa ya san matsayinmu akan zanga-zanga da duk abin da muka yi ta faɗa akan zanga-zanga. Wannan duk yana daga cikin sharrinta, duk yana daga cikin sharrinta. Kun ga su 'yan kudu ba su yi ba, da haka yanzu abin bai shafe su ba, ba ruwansu, ba wani ɗansu ko ɗaya a ciki. In ingiza mai kan turuwa ma aka yi mana, oho, mun faɗa. Abin da nake so in ja hankali a kai a nan shine, dole ne mu da muke ɓangaren Arewa, abin ya shafi al'ummarmu, dole mu ji ba daɗi, dole mu ji ciwo, dole mu ji takaici, wanda Allah ya sani ba abin da ba a gaya mana ba, amma mun tara don gudun irin hakan kai ya faru. Bahaushe ya yi hikimar zance ce maganin kar a yi kar a soma. Da kwata-kwata ba mu yi ba irin yadda 'yan kudu ba su yi ba, da ba wannan magana ake ba. To abin da zai faru ya faru, mai faruwa ta faru. Kuma kai ka sani baka isa ba ko kai waye ka ce gwamnati ta canja constitution saboda wai ɗanka ya yi laifi, ko ba haka ba? Baka isa ba, ba haka doka ba ta tafiya a haka. Saboda yanzu yara 'yan Arewa sun yi laifi, sai mu ce to wancan section ɗin kar a yi amfani da shi. Ba zai yiwu ba. Mu gaya wa kanmu gaskiya. Ko me zagi zai yi zagi, ko ma me zai yi, mu gaya wa kanmu gaskiya. In haka za a yi, to ai ƙasar ba za ta zauna ba. Yanzu shikenan mu ma ranar da 'yan kudu suka yi wani laifi, sai mu ce su ma sai su ce to su ma ba za a yi musu doka, ba za ta yi aiki a kansu ba. Kaga ba zai yi ba. To abin da nake kira musamman ga manyanmu, iyayenmu na jihar Kano, iyayenmu malamai, iyayenmu manyan attajirai, iyayenmu manyan 'yan siyasa, 'ya'yanku ne, ba ku da yadda kuka iya. Bahaushe ya ce hannunka ba zai riɓe ka yanke kayar ba. Ya kamata a samu wani yunƙuri mai ƙarfi daga jihar Kano, ba tare da duba zuwa ga bambancin siyasa ba, ba tare zuwa ga Saɓani na fahimta ba, koda da sunan addini, ba tare da tunawa da cewa yaran nan an musu faɗa kasi suka yi ba, dole za a ji zafi. Amma tun da mai afkuwa ta afku, idan yana iya yiwuwa a roƙi gwamnatin tarayya, a roƙi Ministry of Justice, ko da a ce wani hukunci ne mai sassauci za a yi wa yaran nan, a yi musu dan Allah, a yi musu dan Allah. Manya, ku yi haƙuri, ba ku da yadda kuka iya. Su ne dai yaranku da suke zagin ku kuma a social media, su ne dai wanda ake nuna musu babu babba, su ne dai, su ne dai, su ne dai. Ya kuka iya? ‘Ya'yanku ne, ku yi haƙuri.